أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana gaisuwa na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 21 ga watan August, watan takwas kenan, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. A daidai wannan lokaci zan gabatar mana da takaitaccen karatu da kuma buɗe ma 'yan uwa jahilci na wani mutum da ake kiransa Bello Yabo, wanda ya yi su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yanda wannan mutum kowa da kowa ya san shi, ya shahara wajen zagi da ɗura ashar da maganganun batsa da maganganun banza, wanda ya kai ga abubuwan da yake yi na rashin ladabi da rashin ta'ada mai kyau ya sa ma yana neman ya raba abin ga manzon Allah, ya ce wai ai annabi ma yana wannan abun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhanallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka, ya nisanta ga dukkanin abin da ya nisanta ga barin ɗabi'u na ƙiyam ɗin ɗan adam. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nisanta daga dukkan abin da ya nisanta daga halaye na wato lalacewa da gurɓacewa. Kamar yadda kuka sani, da akwai wani bidiyo da ya yi ta yawo na wannan mutum da ake kiransa Bello Yabo, wanda yana ɗuɗɗura ashar, yana rugurguza zagi, wanda an ce wannan ashar yana yi ne ma 'yar surkuwansa. Kazalika da akwai wasu kilif-kilif na bidiyonsa da yake zage-zage haka, har wani lokaci aka ce, to yaya kake zagi? Sai ya dangana hashan rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai annabi ma, annabi ma yana ɓatanci, annabi ma yana zagi. Wanda hatsarin wannan magana hatsari ne mai girma, wanda dukkanin musulmi wanda da gaske annabi ne a gabansa, annabi ne a ransa, to dai tsaya a gaban wannan magana ya kai mari ya kai ruwa rana domin ya ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana cin zarafi ne ga manzan Allah da kuma keta manzan Allah. Kuma wannan mutum sabila da baya da kunya, azzalimin mutum ne, fajirin mutum ne, wai shine ya fito ya tsaya wai yana faɗa da Abdul Jabbar don ya ba da kariya ga annabi. To wannan al'amari al'amari ne da muninsa ya munana, kuma baƙinsa ya baƙanta, kuma duk Allah sallallahu alaihi wasallama zai fito ya yi fito na fito da wannan jahilci da kuma ƙazamun ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan kafin na shiga cikin karatu kai tsaye, nake kiran jama'an da suke kiran cewa sun yi maja da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya domin a ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga abubuwan da Abdul Jabbar ya yi. To muna son mu kuma maja da ku domin mu yaƙi wannan mummunan ta'addanci da mummunan ɓatanci da wannan fajirin mutum yake yi, sannan yake jingina shi ga manzan Allah. Laifin misalta annabi da mutum kaman kowa kenan. Wato duk wanda ke ce maka annabi mutum ne kaman kowa, to duk abin da ya aikata na wani kuskure zai yi ƙoƙarin ya samu zari'a ya raba wannan abin da annabi, sai ce ai annabi ma kaza, sai ya ɗauko wata shubuha wanda ba ta da ma'auni a addinance, ba ta da ma'auni a halkance, domin ya ba da kariya ga abin da yake so ya kare. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kare mana imaninmu, ya kare mana mutuncinmu, ya tsaya mana albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin komai zan fara saka ma 'yan uwa shahararren bidiyon da ke yawo wanda yake rugurguza zagi ga sarakanansa, ko yake rugurguza zagi ga 'yar kishiyar matansa. Daga bisani kuma na raɓo mana yanda yake cewa wannan nau'o'i na zagi da ashar da yake yi ma da akwai shi cikin hadisai, Annabi ya yi irin wannan. A'uzu billah, Annabi bai taɓa zagi ba, Annabi bai taɓa alfasha ba, Annabi bai taɓa la'anta ba, Annabi bai taɓa yin mummunan kalima ga wani ba. Idan ka ga manzon Allah ya fisata ko ka ga manzon Allah ya yi martani, to ya yi martani ne da martanin Ubangiji, amma bai taɓa yin martani na zagi ba, sabila da Allah ya ce mana wala yadfa'u sayyi'ata bisayyi'a. Mu saurari wannan bidiyon, yan uwa. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji nau'o'i irin na sukwanan zagi da ashar da yake fitowa daga wannan mutum mara kunya, wannan mutum jahili. Daga bisani ba a iya wannan ɓangaren yake da nau'o'in wannan zagin ba. Yana da nau'o'in zagin da ya yi wa manya-manyan malamai, manya-manyan jagorori, sabila da shi mutum ne da baya da ilimi akan sanin kiman mutane. Amma abin tsoro da zai ɗaga maka hankali, ɗan uwana musulmi, me irin wannan uslubin, me irin wannan zagin, me irin wannan ashar ɗin, me irin wannan rashin kunya, wai shi ne dai zo ya shige maka gaba ya ce shi ahlus sunna ne, yana kare sunnan manzon Allah. Wallahi wannan ƙazanta ne ga sunnan Annabi a ce irin wannan fajiran mutane jahilai su ne za su shiga gaba a addini. To lallai manzon Allah ya ce in irin wannan al'amari ya zo, a jira alkiyama kawai. Iza usnida al'amri li ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Duk lokacin da aka dangana al'amari, iza usnida al'amru li ghairi ahlihi, aka dangana al'amari ga wanda ba ma'abotansa ba, to a jira tashin alkiyama. To hakika cikin wannan abu akwai abun tsoro ƙwarai da gaske, wanda zai ce maka su ne ahlus sunna, su ne masu kare sunna. To ga nau'in sunnan nan, ga uslubin ahlus sunnan nan. Don haka kai a kwakwalwanka sai ka auna, don Allah don Annabi, ka dangana wannan da kare sunnan Annabi, zaluntan sunnan manzan Allah ka yi, ko kuma ka ɗaukaki sunnan Annabi Muhammadu ne? Wallahi zaluntan sunnan manzan Allah ka yi. Babu musulmin da kai ko ba malami ba, bai yi karatu ba, ya ji irin ruguntsuma waɗannan ashariya, ya ce wannan ashar zai fito daga bakin wanda ya san addini, wallahi za ka ce ƙarya ne. Amma ni wannan zage-zage da ya yi masurkuwansa ko kuma 'yar kishiyan 'yarsa, ni ba shi ne abin da zan yi magana a kai ba. A'a, abin da nake so na yi magana a kai, ina son na yi magana a kan yanda yake ƙoƙarin ya nuna kariya ga cewa zagin da yake yi, yanda yake nuna cewa zagin da yake yi, Annabi ma yana zagi. Na fito ne na ba da kariya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga jahilcin da ya ce Annabi yana irin wannan abun, kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya nisanta, ya hana, ya haramta irin wannan zagi. Mu saurara maganarsa yanda yake halatta cewa Annabi yana zagi. Mu saurara.
Baya da ƙwaryar zagi. In an ka tambaye mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya ɓata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun ko san mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an ka wanke min zuciyata? Ko sau guda ba a wanke ta ba, tana nawa da Allah ya halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawa operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi da sauran ayyuba dai na zuciya, an ka cire, an ka wanke mai ita sosai tsabal tsabal, an ka cika mai ita da ilimi da hikima da imani. Amma duk da haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale ai ta saba ma Allah Ubangiji na, ko ɓatawa a ce ka in yi.
To ‘yan uwa, kun ji wannan. Yana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma na zagi, don haka ya halatta ma kansa zai yi zagi, sabila da Annabi ma da aka wanke zuciyansa, aka tsarkake zuciyansa daga dukkanin dauɗa, shi ma yana zagi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk jama'an da waɗannan mutanen su suke kyarma suke ce su ne malamai, duk jama'an da waɗannan jahilan suke kyarma suke ce su ke kare sunnan manzon Allah, to wannan jama'a su san cewa sun faɗa cikin ruguntsumi da rintsi mai matuƙar wahala. Ruguntsumi da rintsi mai matuƙar wahala. Wasu jahilan da sai sun gama aikata kurakuransu, sun gama aikata kaba'iransu, sai su zo su yi ƙoƙarin su jingina ga manzon Allah don su ba ma kansu kariya. Wannan ita ce sunnansu. To akwai barazana, akwai abin tsoro mai girma a wannan al'amari. Allah ya faɗa mana cikin Suratu Ali Imran, aya na 159: Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Allah ya ce sabila da rahman da Allah ya zuba a cikinka ya Rasulallah, linta lahum, ka zamanto mai tattausan zamantakewa, ka zamo mai tausasa masahabbanka. Walau kunta faddan, da ka zamo mai kakkausan hali, galizal qalbi, mai kakkausan zuciya, lam faddu min haulika, da sahabbanka sun watse daga gurinka, sun rabu da kai. Kuma Allah Ubangiji yana faɗa mana cikin Alƙur'ani: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim fama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa zu hazzin azim, cikin Suratu Fussilat aya na 34. Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da mai kyau da mummuna ba su taɓa haɗuwa. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗa wanda ya maka mummunan abu, ka tunkuɗa masa kyakkyawa. Idan mutum ya maka mummuna, to kai kar ka masa mummuna. Fa izal lazi bainaka wa bainahu adawa, wanda tsakaninka da shi da akwai gaba, yana nuna maka gaba, to ka mai da shi ka annahu waliyun hamim. Allah ya ce wa Annabi: fa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Har yanzu Allah ya faɗa mana cikin Suratu Yunus aya na 128: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah ya ce hakika babban annabi ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, abin da yake damin ku abu ne mai girma a gurinsa, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a kanku dangane da alkhairi ya same ku, kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayawa ne, mai jin kai ne ga mu'minai. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Dan haka abin da Bello Yabo ya ce annabi yana zagi, annabi bai taɓa zagi ba a duniya, annabi bai taɓa ɓatanci ba, annabi bai taɓa mummunan magana ba. Ba wani abin da yake fitowa daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai tsarkakakken magana, sabila da zuciyansa tsarkakakken zuciya ne. Ba a taɓa masa abu dan ƙashin kansa Sayyiduna Rasulullahi ya rama ba, ballantana ka ce an zage shi ya rama. Ko mahaukaci aka ce masa, Allah ne yake ba da ramuwa wa manzon Allah. Allah ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne. Ko boka suka ce wa manzon Allah, annabi baya ramawa, sai dai Allah ya kawo umarni ko Allah Ubangiji ya rama ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko Asi dan Wa'ilu da ya batanci manzon Allah, Allah ne ya rama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma babu yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka taɓa rawaitan zagi ko ashar daga bakin manzon Allah. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana zagi. Mu duba cikin Sunanu Tirmizi, hadisi na 2002, hadisin Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma shay'un asqalu fi mizanil mu'mini min khulqin hasanin wa inna Allaha la yabghudu al-fahisha al-bazi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani abin da yafi nauyi a sikelin mumini kaman kyakkyawan hali. Wa inna Allaha, lallai Allah ta'ala, la yabghudu al-fahish al-bazi, Allah yana kin mutumin da mai alfasha ne kuma mai batsa ne, kamar yadda muka ji yana ɗura ashar ɗin nan, yana walwalewa da mummunan zagi. To manzo Allah ya ce Allah yana ƙin alfahish albazi, mai alfasha kuma mai mummunan magana. Har yanzu idan muka duba Tuhfatul Ahwazi bi sharhi Jami'i Tirmizi, muka duba mujalladi na 6 shafi na 100, za mu ga wannan hadisin na Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙan musulmi kuma kafirci ne. Kaga annabi ya hana zagi, kaga babu yanda za a yi kuma manzon Allah ya hana abu ya zo ya aikata wannan abun, babu yanda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hana kaza, kaga ya zama to faɗin mai ta'alimu kenan, la tanha an fi'ilin wa ta'tiya mislahu arun alayka idza fa'alta azimu wa ghayru taqiyyin ya'muru an-nasa bittuqa tabibun widawi wat tabibu saqim. Ya shiga cikin faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce haramun ne yin zagi. Ga wani hadisin nan har yanzu na Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal mu'min bitta'an, mumini ba mai sukan mutane ba ne, wala billa'an, mumini ba mai la'antan mutane ba ne, walal fahish walal bazi, mumini ba mai alfasha ba ne kuma ba mai maganganun batsa ba ne. Dukkan annabi ne yake karantar da wannan. Har yanzu hadisin Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu wanda Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Iman, manzo Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta min lisanihi daga harcensa, suka kuɓuta min yadihi daga hannunsa. To mumini ba zai taba maka zagi ba, mumini ba zai taba maka la'anta ba, ballantana a ƙetare a je zuwa ga shugaban mumine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ka gama balbala ashar ɗinka da zaginka da fasikancinka da jahilcinka, sai kuma ka ɗauka ka runtuma abin zuwa ga manzon Allah. Wallahi wannan zagin annabi ne kuma ɓatanci ga manzon Allah ne. Muna son mu ga wanda suka fito suke ba da kariya ga manzon Allah su kuma fitowa su kare manzon Allah daga wannan jahilcin, su kare manzan Allah daga wannan ɓatancin, su kare manzan Allah daga wannan zagin. Idan ba haka ba ƙarya ne, siyasa ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan muka duba ingantaccen hadisi da mu samu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana rubuce daga cikin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana rubuce daga cikin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zagi ba, kuma bai taɓa mummunan alfasha ba, kuma bai taɓa ɓatanci ba, kuma bai taɓa batsa ba. Mu duba hadisin Muhammad ibn Sinan, حدثنا فليج حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قلت أكبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال عجل والله إنه لموصوف في التوراة ببعد صفاته في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين. أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفز ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله، ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan ingantaccen hadisi ne da Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Hadisi na 2125, mujalladi na 3, shafi na 66. Za mu samu wannan hadisi na Muhammad ibn Sinan, wanda aka ce an tambayi Sayyiduna Abdullahi ibn Amr ibn al-As, aka ce ka sifanta mana annabi da irin sifofinsa da suke cikin Attaura. To bari ku ji yanda aka sifanta manzan Allah da baya zagi, yanda aka sifanta manzan Allah da bai taɓa ɓatanci ba. Gashi nan rubucacce ne cikin Alƙur'ani kuma rubucacce ne cikin Attaura. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Mu muka turo ka mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi. Wa hirzan lil ummiyin, wannan abin yana rubuce a cikin Attaura. Wa hirzan lil ummiyin, annabi sallallahu alaihi wasallam ne wa ummiyai. Allah ya ce kuma anta abdi wa rasuli, kai bawa na ne kuma manzo na ne. Sammaituka almutawakkila, na ambace ka almutawakkil, mai dogaro. Lasta bi fazzin ko laisa bi fazzin, annabi ba mai kakkausan hali ba ne, wala ghalizin, ba mai kakkausan zuciya ba ne, wala sakhabin, ba mai ɗaga murya ba ne, fil aswaqi, a kasuwa, wala yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a, bi sayyi'ati sayyi'a, annabi baya rama mummuna da mummuna, walakin ya'fu wa yaghfir, annabi yana rangwame kuma yana gafara. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-auja, Allah ba zai ɗauki ransa ba sai ya tsayar da karkataccen addini, bi an yaqulu la ilaha illallah, har sai mutane sun ce la ilaha illallah. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan, Allah ya buɗe idon makafi da annabi Muhammadu, wa adhanan summan, da kunnuwan da suka kurumta, wa quluban gulfan, da zukatan da suka yimke. A nan abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi daga sifofin manza Allah sallallahu alaihi wasallama, laisa bi fazzin wala ghaliz, annabi ba mai kakkausan hali ba ne kuma ba mai kakkausan zuciya ba ne, wala sakhabin, ba mai ɗaga murya ba ne. Ɗaga murya, ka ji mutum yana kwarmata, yana ihu, yana ɗaga murya, baya rama mummuna da mummuna. Idan mummuna, annabi ba zai ce zai rama da mummuna ba, walakin ya afu wa yaghfir. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana afuwa kuma yana rangwame kuma baya ramawa lokacin da kai masa zalunci ko ka masa ta'addi ko ka ƙetare masa iyaka. Ballantana ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin zagi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ya taɓa yin ashar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abinda Bello Yabo yake faɗa kenan, annabi yana ɓatanci, annabi yana alfahasha, annabi kuma hashan lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taɓa zagi ba. Ma siwa khuluquhu nasimu wala ghayra muhayyahu rawdatul ganna'u, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. Manzo Allah ba a taɓa ganin mai hali irin nasa ba. Yana ƙarami ma kafin a turo shi da annabta ya cika shekara 40, annabi ba a taɓa rawaito mummunan kalma ko mummunan lafazi na zagi ko ɓatanci da yayi ba, ballantana bayan annabi Muhammadu ya zamo annabi daga gurin Allah. Wannan yana daga cikin illoli, yana daga cikin munanan abin da yake ɓoye cikin aƙidun wasu wanda suke kiran kansu ahlus sunna, na rashin kimanta manzan Allah da kuma ɓoyuwa a bayan annabi don su ba da kariya munanan ta'addancin da wasunsu suke yi. Bayan da za a yi wannan mutum da na saka muku irin nau'o'in ashar ɗin da yake yi, ya zo ya ce maka annabi yana irin wannan, kai kuma zuciyanka ya ɗauki wannan ibaran. Babu yanda za a yi idan kai musulmi ne. Kai ko da baka fahimtan irin abin da, misali kana fahimtan irin mazhabansa da salafiyansa da izalansa, kana fahimtansa a wannan mazhaban, to idan dai kai mumini ne zaka ce na yi fito na fito da wannan, ban yarda da wannan ba. Wannan mutumin ya ɓata annabi a nan, wannan mutumin ya zagi annabi a nan, wannan mutumin ya yi su'ul adabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sabila da haka Bello ya fito ya tuba, ya fito ya janye wannan magana. Idan ba haka ba, muna jiran malamai Muna jiran waɗanda suke ba da kariya ga annabi, muna jiran waɗanda suke cewa, suke bugun ƙirji da cewa sun yi maja da wasu domin su ba da kariya ga manzan Allah. To lallai wannan ma ba da kariya ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ala darajatil ula, a matsayi na farko. Sabila da mutumin da ya fi kowa jarumta shine wanda ya fara yaƙan abin da ke gidansa kafin ya yaƙi abin da yake waje. Wannan mummunan aiki da Bello Yabo yake, har gobe bai bar cewa shi Ahlus sunna ba ne, har gobe bai bar cewa shi a ba da kariya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga wannan wato badala da wannan jahilci da wannan mutum da yake kiran kansa Ahlus sunna yayi. Har yanzu idan muka duba Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, muka duba mujalladi na 1 shafi 244, da mu samu hadisin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha da take cewa lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fahashun wala mutafahishun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai alfasha ba ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wala sakhab, za Allah ba mai daga murya ba ne, wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, manzo Allah ba mai rama mummuna da mummuna ba ne, walakin ya'fu wa yasfahu, annabi yana rangwame kuma yana yafiya. Idan muka duba Shama'ilul Muhammadiyya, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam At-Tirmizi, za mu samu wannan hadisi cikin halayen annabi. Annabi ba mai zagi ba ne, annabi ba mai cin mutunci ba ne, annabi ba mai batanci ba ne, annabi ba mai alfasha ba ne. Ya saba da dukkanin wani tunanin musulmi na kirki yayi tunanin cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana irin abin da wannan jahilin mutum yayi ikirarinsa. Da haka mu ba da manzan Allah kariya, mu ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. In dai da gaske muna ba wa manzan Allah kariya, duka duniya su fito su yi shela, su fito su yi bore, su ce wannan zindikin mutum da ya yi wannan ɓatanci ga manzan Allah ya fito ya janye waɗannan maganganu, ko ya janye, ko a yi masa irin abin da aka yi ma waɗanda suka yi ɓatanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Har yanzu ga hadisin Hindu ibnu Abi Hala. Mun san Hindu ibnu Abi Hala yana daga cikin mutanen da aka karɓi ruwayan sifanta annabi mai zurfi daga gurinsu, wasafan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da aka karɓa daga Hindu ibnu Abi Hala, wanda Alqadi Iyad ya fitar da shi cikin Ashifa mujalladi na 1 shafi na 246, yana sifanta manzon Allah ya ce kana da'imul bishri, manzon Allah ko da yaushe yana cikin murmushi, sahlul khulqi, mai sauƙin ɗabi'a, layyinul janibi, mai tattausan zamantakewa, laisa bi fazzin, ba mai mummunan hali ba ne, wala galizin, ba mai kakkausan ta'ada ba ne, wala sakhabun fil aswaq, manzo Allah ba mai ɗaga murya ba ne a kasuwa, wala fahashun, ba mai alfasha ba ne, wala ayyabun, ba mai aibata mutane ba ne, wala maddahun, ba mai gwada mutane ba ne, kaji yana tebo yana gwada mutane. Ya taghafalu amma la yashtahi, annabi yana kau da kai, yana rintsa ido dangane da abin da bai sha'awa, wala yu'yasu minhu, kuma ba a kosawa da zama da manzon Allah, ba a kosawa da kewa tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabin da muka sani da Hindu ibnu Abi Hala ya sifanta annabi da shi, kuma annabi ma fiye da haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama sahlul khulqi ne, annabi sallallahu alaihi wasallama layyinul janibi ne, annabi laysa bi fazzin, ba mai mummunan hali ba ne, ba mai kakkausan ɗabi'a ba ne, ba ma mai ɗaga murya ba ne, wala fahashin, annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai alfasha ba ne, wala ayyabun, annabi ba mai aibata mutane ba ne, wala maddahun. Waɗannan su ne sifofin manzan Allah da muka ji daga gurin sahabban manzan Allah. Kuma kowa ya san zagi ko ashar mummunan ɗabi'a ne da al'ada ba ta so, addini baya so, mutunci baya so. Don haka babu yadda za a yi wannan mutum ya kurɓo irin nau'o'in jahilcinsa da ƙauyancinsa ya jingina shi ga Sayyidina Rasulullahi, kuma yana da awan shi ahlus sunna ne, ba a fito an yi barahasa da shi an ce ya janye waɗannan maganganu ba. Har ga Allah muna bin al'umman da suke da awan su ahlus sunna ne, muna bin ku bashi akan wannan mutum. Muna son mu ga Matakin da za ku ɗauka don ku ba da kariya ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ku ba da kariya ga addinin Musulunci. Bello Yabo ya ce Annabi yana ɓatanci, Annabi yana zagi, Annabi ma yana irin salon da yake yi na zagi. Mu kuma mun ce mu 'yan Tijjaniya, mu wanda muke dangana kanmu zuwa ga mazhaban Sufaye, Annabi bai taɓa zagi ba, Annabi bai taɓa alfasha ba, Annabi bai taɓa aibata wani ba. Tun da manzon Allah yake ba a taɓa jin wani magana daga bakinsa ba sai magana mai kyau. Bai taɓa ɗaukan fansa a kan kansa ba, sai dai ya ɗauki fansa idan an taɓa alfarman Ubangiji. Yana daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin ingantaccen hadisi. Ko wani ɗabi'a mummuna Annabi ya ga kana yi, to Annabi ba zai zo ya ce wane yana aikata ɗabi'a mummuna ya bari ba. Annabi baya fito na fito da laifi ya ambaci laifin. A'a, sai dai Annabi ya ce wai me yasa mutane suke aikata kaza ne? Annabi sai ya yi ishara lokacin da mai aikata laifin yake gurin, sai ya ji cewa ga laifinsa an ambata, amma ba a jingina masa laifin kai tsaye ba. To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. An rawaito cewa wani lokaci Annabi yana zaune da sahabbansa, sai ya ga an zo ana jan wani matashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wannan me ke tafe da shi, me ya same shi? Sai aka ce mahaukaci ne, musabun ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi suka ce majnunun ya Rasulallah, majnun, mahaukaci ne ya Rasulallah. Annabi ya ce la taqulu majnun bal qulu musab. Kar ku ce masa mahaukaci, ku ce masa musab, wani abu ya shafe shi. Wannan duk yana daga cikin irin yanda Annabi yake sakaye wato abu, a sakaye shi ba sai an fito da shi, ko magana idan yana da nauyi a lulluɓe maganan da mahasin irin na kyawawan halaye da kyawawan nagarta. Kaga ya nisanta a jingina masa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama irin wannan jahilci na wannan wato mummunan mutum, halakakken mutum da ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu akwai lokacin da aka kamo wani aka zo da shi gaban manzan Allah. Annabi ya ce me yayi? Aka ce yayi sata ne. Annabi ya ce me ya sata? Aka ce kaza ya sata. Annabi ya ce kar ku ce yayi sata, ku ce ya ɗauka. Sabila da kimanin abin da ya ɗauka ɗin wani abu ne wanda ba mai wato ƙasƙancaccen abu ne. Sai Annabi ya ce ku ce ya ɗauka, kar ku ce ya yi sata. Wannan duk yana cikin halayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma Annabi shi ya koya mana ko an zage ka kar karama zagin. Annabi ne yake ce mana ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tufraga min dalwika fi ina'il mustasqi walau imru'un wa in talqa akaka wajhuka ilayhi munbasir wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bima laysa fika fala tu'ayyirhu bima huwa fihi wa da'ahu wa baluhu alayhi wa ajruhu laka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kar ka raina abin abu mai kyau ko mun kashin sa, ka ce wannan ai ba ladan sa bai da yawa. Annabi ya ce kar ka raina. Walau an tafriga min dalwika fi ina'il mustasqi, ko da ka ɗibo ruwa ne a guga ka zuba ma wanda yake so ya sha ruwa. Annabi ya ce wa an talqa aka ilaihi munbasidun, kana sake masa fiska. Annabi ya ce wa in imru'un shatamaka, idan wani mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya maka batanci, bima laysa fika, da abin da baka yi na laifi, Annabi ya ce to fala tu'ayyiruhu bima huwa fihi. Aikatawa na laifi, in wani ya ɓatance ka, kai kar ka ɓatance shi, in ji manzon Allah. Annabi ba cewa yayi in wani ya ɓace ka ka ɓace shi ba, kamar yadda Bello ya ce dole dai yi ɓatanci sabila da Sayyidina Abubakar yayi ɓatanci har da Sayyidina Abubakar, a'udhu billah, a'udhu billah, hashan lir rasuli sallallahu alaihi wasallama, wai har Annabi yayi ɓatanci. Kaga ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, Annabi ma ya nuna maka ko me mutum ya maka nan ɓatanci, kai ka maye masa wannan ɓatancin da kyautatawa. La yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Ingantaccen hadisi, manzo Allah ce kar ɗayan ku ya zamo imma'a, ya kulu ya ce ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu, ni ina tare da mutane in sun kyautata min dan kyautata musu, wa in asa'u asatu, in sun munanta mun ko sun batance ni dan bata suna munanta musu. Annabi ya ce walakin wattinu anfusakum, a'a ku zaunar da kanku, ku nutsar da kanku, An tusinu ila man asana ilaikum, ku zama kuna kyautata ma mutumin da ya kyautata muku, wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaikum, kuna nisantan cutar da mutumin da ya cutar da ku. Amma 'yan uwa, ku kuma jin abin da Bello Yabo yake faɗi, domin kada wani ya zo daga ƙarshe ya saurara ya ce kawai na yi magana ne shati faɗi da ban dogara da abin da na nakalto daga bakinsa ba. Ku ji yanda yake ɓatanci, yake ce annabi yana yin zagi ko annabi yana ɓatanci, kuma manzon Allah bai taɓa yin zagi ba, sallallahu alaihi wasallam.
Bai mu ce gashi har manyan mu suna yi, Sayyidina Abubakar ya bata. Na fatar kun fahimta. Kuma ɓaci har mai gidan Sayyidina Abubakar yana yi. Fiyayyen halitta duka duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har da shi yana zagawa in halin zagi ya kama. A kurbatsa a ce in kawo hujja. Har manzon Allah yana zagi. Kun kusan mun karanto wurare da yawa cikin Bukhari da Muslim cewa sau biyu rayuwar manzon Allah, Allah na turo Jibril da sauran mala'iku a zo a tsage zuciya ta, a ɗebe zuciya ta, a wanke, a cika ta da hikima da imani. Ko sau biyu ana mai wannan operation. Ni sau nawa an halicce ta. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da an kawo operation sau biyu ana wanke mai zuciya ta, duk abin da an na aibi, hushi, haka rai ne yana ɓaci ya zaga. Sannan ni ku ce in bar zagi in ƙyale mijina ko ɓata.
To yawa, wannan shine dalilin da yasa na yi wannan zama, kuma ina roƙon 'yan uwana musulmi su saka ruhin adalci da ruhin neman gaskiya a zuciyansu, su yi Allah wadai da abin da wannan bawan Allah, wannan jahilin mutum ya yi na jahilci, sannan kuma ya raba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina kiran mutane da su buɗe idonsu ga duk mutumin da zai ce maka shi ahlus sunna ne, su buɗe idonsu ga duk mutumin da zai ce maka shi salaf ne, su kalli waye yake kallon manzon Allah, wani irin duba yake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu san cewa annabi shine ƙashin bayan addinin nan. Duk lokacin da aka ce annabi zai zamo abin da da ana wawaso da darajansa, ana tattaka alfarmansa a gaban wannan addini ko a cikin wannan al'umma, to mu san cewa mun jefar da addinin nan a gefe, domin annabi shine addini. A shekaran jiya muka danna wasu maganganu na wasu daga cikin malaman salafiya, yanda suke nuna son annabin ma ba wata aba ce mai kima wanda ma har an kawo ta a Ƙur'ani, babu ita ma a Ƙur'ani. Kun ga wannan yana daga cikin manya-manyan ilal da ya kamata mu saka ya zama idonmu yana kan waɗannan matsalolin don mu ba da kariya ga manzon Allah min ayyi nahiyatin wa min ayyi jihatin. Mu cire bambanci na cewa aƙida na da wane da bambanci, ko fahimta na da wane da bambanci, ko uwa ne ko uba ne ko ɗan uwa ne ko dangi ne, idan dai ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya zamo wajibi akan mu mu fito mu yi ba masa ba mu tare da shi, mun zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa, domin Allah shi ya nuna mana mu zaɓi manzan Allah ɗin. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu. In nan zai saka ka ajiye manzan Allah a gefe dan ka zaɓi malamin ka, to Allah ya ce ka jira ka ga musiban da zai zo ya same ka. Wallahi billahi al'azimi, har zuciya ɗaya, zuciya mai gaskiya nake faɗa ma duk wani musulmi ya san cewa a cikin ka ce annabi yana zagi, aibata annabi ya ƙare a cikin ka ce manzon Allah yana ashar, aibata annabi ya ƙare ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓatanci. Mu bai taɓa zagi ba, annabinmu bai taɓa ɓatanci ba, annabinmu bai taɓa alfasha ba, annabinmu sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa masa mummuna ya rama da mummuna ba. Hasali ma koya mana yake yi, idan an mana mummuna mu mu rama mummuna da kyakkyawa. Allah ya yi salati, ya yi salami ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Wanda babu wanda ya kai shi kyawawan ɗabi'a, babu wanda ya kai shi kyawawan halaye, babu wanda ya kai shi nagarta, babu wanda ya kai shi kamewa. Sayyidin dihikuhu tabassum wal mashyil huwaina wa nawmuhu al ighfa'u. Allah ya ƙara mana son sa, Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu, kuma Allah ya sa girman Annabi ya ci gaba da haɓaka yana hauhawa a zuciyarmu, mu rayu da son sa, mu mutu da son sa, mu tashi cikin masoyansa, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.